Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Bai tashi taimakon mutane ba sai da wannan bahallatsar ta zo sannan yake taimako.
Gwagwarmaya da kake yi akan mai girma Honorable Bashir Muhammad Dala, Allah ya maida koko masaki.
Shekara 2 ta fi shekara 8 da Nasiru Baban La'ila'i.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan. Baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Jam'iyyar APC a nan Kano na ci gaba da fama da rikicin cikin gida wanda ake alakantawa da zaɓukan shugabanni na jam'iyyar a matakin mazaɓu da aka gudanar a baya-bayan nan. Wani abu da ke ƙara fito da rikicin fili shine zaɓen shugabannin mazaɓu na jam'iyyar a ɗaukacin jihohin Najeriya 36, musamman ma nan jihar Kano da ya bar baya da ƙura. Sakamakon yadda aka yi zarge-zargen nuna wariya tsakanin 'yan jam'iyyar wajen tsarin da aka bi kan yin zaɓe na mazaɓin ta hanyar yin maslaha. Yawaitar irin waɗannan koke-koke ya sanya uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta aiko da wani kwamiti na sauraron ƙorafe-ƙorafe da bincike kan koke-koken da wasu 'yan jam'iyyar ke yi kan zaɓen. Kwanaki kaɗan da fara aikin kwamitin, wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ta APC irin su Honorable Sha'ban Ibrahim Sharaɗa, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar birni a zauren majalisar wakilai ta ƙasa, suka yi zargin mayar da su saniyar ware ta hanyar ƙin karɓar ƙorafinsu kan zaɓen tare da amfani da 'yan banga wajen hana su shiga cikin ofishin jam'iyyar APC Kano. Sai dai Dr. Kabiru Ibrahim, wanda shine shugaban kwamitin da uwar jam'iyyar APC ta aiko domin sauraron koke-koke kan zaɓen shugabannin jam'iyyar da aka gudanar na mazaɓu, ya musanta dukkanin zargin nuna wariya ga 'yan jam'iyyar APC Kano, inda ya ce har yanzu babu wani wanda ya zo gabansa ya ce yana da korafi. Haka zalika ana ganin kalaman uwar gidan Gwamna Ganduje, Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, da ta yi na cewar kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo shine zai gaji mai gidanta a zaɓen shekara ta 2023 ya ƙara rura wutar rikici a jam'iyyar, musamman ma ganin akwai wasu makusantan Gwamna Ganduje da ke neman waccan kujera. Sai dai daga bisani gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinan yaɗa labarai Comrade Muhammad Garba ta fito ta musanta wancan batu. Masu sharhi kan harkokin siyasa na da ra'ayin cewa ganin jihar Kano ita ce kan gaba wajen baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙuri'a sama da miliyan 1 a lokacin zaɓe, wanda idan aka yi wasa rikicin da ya kunno kai ka iya shafar tsarin jam'iyyar APC a jihar da ma ƙasa baki ɗaya.
Wannan rigingimu da suke faruwa tsakanin jam'iyyun siyasa, musamman ma jam'iyyar APC mai mulki, abu ne wanda yake alƙalma sun nuna cewa wannan rigima ba za ta haifar musu da ɗa mai ido ba, domin idan ka duba a tarihi ya nuna cewa shekarar 2011 jam'iyyar CPC mai alƙalami jam'iyya ce wadda take da farin jini sosai a wannan lokacin, babu wata jam'iyyar da ta kai ta a jihohin Arewa, amma kaga abin mamaki ba su iya yin nasara ba. Gwamnan jihar Nasarawa Almakura kaɗai suka samu, yayin da a nan jihar Kano kuma 'yan majalisar tarayya guda biyu kacal suka samu, na karamar hukumar Tarauni da kuma na karamar hukumar Nasarawa, kamar yadda alkalma suka nuna. Haka zalika har ila yau a shekarar da 2011 a wannan lokacin ma dai an ga yadda aka kai ruwa rana tsakanin jam'iyyar APP a wannan lokacin jam'iyyar ANPP, inda kaga aka dinga rigima iri daban-daban a cikin wannan jam'iyya ta gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau a wannan lokacin, inda Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ya ja layi ya yi wani guruf mai suna Taɓare, sakamakon an saba musu a jam'iyyar. Duk da kasancewar bai fita daga jam'iyyar ba, amma dai ya ja daga, kuma alƙalma sun nuna cewa gudunmawarsa ita ta bada nasarar da jam'iyyar PDP ta samu a wannan lokacin. To don haka wannan ma rigimar da take faruwa a jam'iyyar APC a nan jihar Kano, alƙalma sun nuna cewa ba za ta haifar musu da ɗa mai ido ba. Don haka akwai buƙatar mu ja hankalin kowane ɓangare.
Comrade Al-Amin Albarra kenan, guda daga cikin masu fashin baki kan al'amuran siyasa a wannan ƙasa. Ko da dai a gurin 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Abba na Annabi nuna goyon baya ya shigo da shi, ga kalaman na mai ɗakin gwamnan Kano Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje da ya ce magana ta gaskiya babu wanda ya cancanci gadon buzun lamba ɗaya face kwamishinan ƙananan hukumomi.
Domin Murtala a jihar Kano shi ya kwato wa jam'iyyar APC haƙƙinsa, da shi aka yi gwagwarmaya, ya sayar da rayuwar shi do or die. Haka suka je suka yi gwagwarmaya da shi da dubuti gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Lamin Sani lokacin yana ciyaman ɗin Nasarawa, domin su ga sun kwato Baba Ganduje wannan kujera.
Ai batun an ce ya riga ya wuce, duba da yanayin yadda gwamnatin jihar Kano da kanta ta zo ta ce ta karyata wannan zance.
Ai 'yan gutsuru tsoma ne da suke cewa in ma an tsayar da shi ba za su yi ba. Meye dalilin su da ba za su yi ba? Zance ya riga ya wuce. Gwaggwa ta ce ba haka take nufi ba. Mai girma kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Garba ya fito ya ce ba haka ake nufi ba. Saboda haka magana ta wuce a gurin mu. 2023 sai abin da Baba Ganduje ya ce, sai abin da Gwaggwa ta nuna, abin da suka ce a jihar Kano shi zami. Waɗanda suke ƙaunar gwamnati suna yin gwamnati, 'yan bara'a a gwamnati kuma suna bara'a a gwamnati. Al'umma sun sani idan da a ce Murtala Sule Galadima Garo shine yake da dama, yake da capacity na Sanata Barau I Jibrin Maliya a jihar Kano, yake sanata, yake cikin kwamitin budget, wallahi al'ummar da za su amfani Murtala Sule Galadima Garo ba za su kirgu ba. Gashi yana da babbar kujera, bai tashi taimakon mutane ba sai da wannan bahallatsar ta zo sannan yake taimakon mutane.
Su kuma buga ƙirjin da suke suna cewa gwanin su yafi gwaninka.
Murtala Sule Galadima Garo gwanina ne, gwanin al'umma ne, yana biyayya ga gogo, yana biyayya ga mai girma gwamna.
Batutuwan na Abba na Annabi na zuwa ne a gabar da shi kuwa Sani Idris mai Samira Rijiyar Lemo ke faɗin sun koma tafiyar Sanata Barau Jibrin, la'akari da ayyukan da yake gudanarwa al'ummar yankinsa.
Ya kamata ce kai ma da gudunmuwa a cikin tafiya tun da farko aka shiga, ba wai daga baya ta yi daɗi ba a ce ka shigo. Wannan shine ba ni ƙarfin gwiwa cewa in so ni ma in tallafa a cikin tafiya gidan Barau Jibrin Mali, an yaba masa mai masa fatan alheri.
Amma ga misali kamar me da me wani Allah ka hanga ka koma wancan tsari?
To abin da na hanga na daidai, kaga akwai empowerment da yake yawa maza da mata, akwai yanayin tallafi da yake ba musamman ma daga ta haka da har da sauran hakimai na yankin Kano ta Arewa. To gaskiyar lamari kusan dama mu abin da muke buƙata kenan shine ake kira demokuraɗiyya, ya zama da cewa duk wanda yake da ruwa da ke a ce an taba, an tallafa masa, an taimake shi. Aiki tabba gwamnatin Kano tana aiki, to amma kuma gaskiyar lamari yan jam'iyya gaskiya muna cikin gashi kuma muna shan suya, magana ta gaskiya.
Gwamnatin Kano ba ta tallafa 'yan jam'iyya kenan?
Gaskiya dai ba su yi ba wallahi, amma magana ta gaskiya suna aiki.
Tafiyar ka ta baya ya zaka yi da ita?
A tafiyar baya to ai ba abun kunya ba ne in ce na baro gidan da nake a baya na koma gidan Barau Jibrin Maliya saboda irin abubuwan da ke na alheri.
Baka jin cewa waccan tafiyar tana tare ita kuma da gwamnatin Kano a
A'a, to ai tafiyar gwamnati ai ko tana tare da gwamnati, ai gwamnati jama'a take buƙata, kuma shi Barau Jibrin Maliya in dai zaɓe za a iya tinge ko wani zaɓe za a in Allah ina ganin cewa Barau Jibrin Maliya shi zai zama cewa ya ci nasara a cikin.
Shi ne sanata a yanzu, kuma wasu daga cikin al'ummarsa su ne masa ƙalubale akan cewa ma bai karasa sauke haƙƙin da yake kansa ba. Anya kujerar gwamna ba za ta yi masa girma ba?
Ba za ta yi masa ai yanzu ma abin da yake kusan kamar ta gwamna yake, domin duk abin da gwamna yake zai yi Barau Jibrin ma yana iya, kuma ina tabbatar maka cewa kuma dama abin da yake buƙata in kana kan kujera ka bata wanda ya zo bayan ka yi abin da ma ya fi naka misali.
Sani Idris mai Samira Rijiyar Lemo na gusawa sai muka karɓi bakuncin Hajiya Binta uwar marayu da ke cewa ya kamata a tsahirta haka kan batun nune da aka ce mai ɗakin gwamnan Kano ta yi na magajin buzun gwamna Ganduje, tare da bayyana cikakkiyar biyayyar ta ga gwaggon Kanawa.
Wannan baiwar Allah mai girma gwaggo, gwaggo uwar talaka, gwaggo uwar marayu, gwaggo audugarin fasukuwa ya samu kusa mata kawai da kazanga ta faɗi magana da kazangar sai kuma ku ɗauka kuma gari kuma ya ɗauki harama babu gaira babu ɗan to me kuke nufi?
A wai dama wai ana ganin kamar abin kamar ɓoye ne a yanzu za a iya cewa kamar
To idan ma nunan ne ta yi mana mana.
Ai ba laifi ba ne.
Ai ba laifi ba ne ba ta mana nune saboda haka gwaggo nuno mana.
Anya a ce demokradiyya ta yi aikin ta ko idan aka tafi a haka?
Gwaggo ta nuno mana kuma gwaggo kin nuno mana kuma mun karɓa mun tafe tara ta nuna mana baturan gona mai jiran gado saboda haka sai mun talagaro.
Amma ana ganin kamar ita kanta gwamnatin ta fito ta ce wai fahimta bai bai aka yi, kuma yanzu kun zo kuna tabbatarwa.
Bai bai daga su ne yan bai bai, ai mu mun san abin da muke yi, gwaggo ma kuma ta san abin da take yi, gogagge yan siyasa ce.
Amma misali ana ganin girman jihar Kano a
Kano ta gogaggun yan siyasa ce, ta mutala suna garo ce, mun daina kai ɓoye ɓoye. Gwaggo fito nuna mana tararkin dawa mun karɓa saboda haka gwaggo uwar talaka ce kuma wallahi abin da Baba Ganduje idama a Kano, abin da gwaggo ta dama a Kano, dole ne ka tsuguna.
Ka sa luje ka sha, idan kuma ka ƙi sai ka tsuguna ka shanye ka aje mana ƙwaryar mu.
Jam'iyyar APC ga misali ana ganin wanda kuke rigima da shi yana da mutane masu yawa, kuma duk jam'iyya dai burinta shine ƙara tara al'umma. Anya idan ya koma gefe za ta kai
Daga ina suke mutanen wannan babura da mene da duk buge ne.
Ina so ki ce ba a rabawa.
Idan ma an raba kuɗin mutan Kano ne, me isa bai yi ba tun daɗewa? Saboda haka ina kiran Baba Ganduje da mai girma gwaggo, gwaggwawar talaka, gwaggwawar marayu, gwaggo Audu Garimi, ba su kowa ya sabu. Ki riƙe mana Aminu Gulab Bale, bawan Allah nan ya hana kansa sakewa, iya ta kwato mana yancin gwagwarmaya taɓa kun da ake yi.
Hajiya Binta uwar marayu kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC. Ko da dai a gurin mabiya tafiyar sanatan Kano ta Arewa irin su matashi Musa Zankan na faɗin babu wanda ya cancanta ya gaji buzun gwamna Ganduje a shekara ta 2023 face Sanata Barau Jibrin.
Wannan tafiya ta Barau I Jibrin yadda ka san gobarar daji haka ta taho sai ta cinye kowa.
Kujerar sanata za ku baiwa?
Kujerar sanata za mu ba deputy gwamna, kujerarsa tana nan saboda baya rigima da kowa, mu ma ba ma rigima da kowa.
Ina Malam Ibrahim Shekarau ɗin?
Malam Ibrahim Shekarau dattijan arziki ne, ya koma gefe ya riƙe farin carbi da farin buzu ya je ya ci gaba da addu'a. Lokacin da yake gwamna ya taimaki al'umma kuma ya yi aikin alheri, muna jinjina masa a haka sanatancin nan na ma da yana aikin alheri, ya yi abun alheri.
Amma shi deputy gwamna shi ya ce yana da buƙatar waccan kujerar ta sanata ne.
Mu muka ce mun bashi automatic ticket, muka bashi, mu ba 'yan Ya a matsayin mu masoya Barau kuma 'yan gidan Barau, tun da har yanzu ma mai girma sanatan Kano ta Arewa har yanzu bai an samu da cewa zai yi takara ba.
A matsayin ku nawa?
Mu masoya muke ganin ya cancanta, ya kamata ya fito ya zo ya tsaya wannan takara.
Dama sanatan Kano ta Arewa yana da haƙƙi da sanatan Kano ta tsakiya ne.
Ya yi mutane ne da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya da Malam Ibrahim Shekarau, duk sanatocin nan babu wanda Sanata Barau I Jibrin baya girmamawa, kuma babu sanatan da ya cancanta a wannan lokacin ya riki jihar Kano in ba Barau I Jibrin ma. Kabiru Gaya yayi, Malam Ibrahim Shekarau yayi, wannan bawan Allah Sanata Barau I Jibrin da ikon Allah sai yayi. Don haka mai girma gwamna, ka je ka ɗauko min jagaran nan da kake faɗa ka kakkarta wannan kantoma na jam'iyya. Ya kamata ka karta bayan ka, idan baka karta bayan ka ba ka ga abin da ya faru inconclusive. Mai girma deputy gwamna, wannan gilashin da kake sakawa ba Ingilis, duk da sun ce ba Ingilis kake, mun san alheri kake ganowa, alherin da kake ganowa ka je ka tsaya sanatan kai. Dan haka kuma kai mai rayi, duk wanda ka dora a wannan keken naka sai da ka yadda shi, ka ɗora Kwankwaso ka yadda shi, ka ɗora Ganduje, yanzu shi ma kana nema za ka yadda shi. Dan yanzu shinshine shinshinan da kake Sanata Barau I Jibrin zance ma yayi nisa, za ka dawo gurin mu.
Matashi Musa Zankan daga siyasar gidan sanatan Kano ta Arewa. Idan shirin namu yayi ratse zuwa ƙaramar hukumar Dala, Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa ne ya shigo yana kira ga wani jigo a cikin jam'iyyar su na ya tsaya musu takarar shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa, duba da yadda ake zaton zai tsamo jam'iyyar ta APC daga halin da ta tsinci kanta.
Honorable Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, lallai ya fito mana takarar National Chairman APC a tarayyar Najeriya, duba da nagartarsa da yanda yake taimakon ɗan mai karas da ɗan mai yalo da yanda zai saisaita jam'iyyar APC. Waɗannan rigingimun da muke ta fama da su a halin yanzu a jam'iyyar APC, ina tabbatar maka idan mai girma Abdulaziz Yari ya zama, to za mu samu alkhairai da yawa a jam'iyyar nan tamu.
Kar ka manta a jihar ta Zamfara fa ƙarƙashin sa aka ce jam'iyyar APC ta rasa kujerunta da dama.
To ai mai girma Abdulaziz Yari, in gaya ma, katangar sukari ne, kowa ya jingine shi ya lasa. Mai girma Abdulaziz Yari alkhairi ne a jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya. Iri irin mu yan jam'iyya na ƙasa ƙasa mun gani a ƙasa, sannan masu ruwa da tsaki su ma muna kira a gare su, lallai lallai hankalin mai saran kaba ya koma garina. Abdulaziz Yari shine amsa. Sannan ina kira ga
Amma shi Abdulaziz Yari da kuke ta tallansa a yanzu haka ma fa an ce jam'iyyarsa tana cikin wani yanayi a jihar Zamfara, domin an ce ya ƙi ya bi jagoran jam'iyyar da aka
Ina tabbatar maka Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake ba da mulki ga wanda ya so kuma a san da ya so, kuma bijahi manzon Allah Abdulaziz Yari sai ya zama shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. Sannan in gangaro ƙaramar hukuma ta Dala, Honorable Bashir Muhammad Dala, muna godiya bisa alkhairan da kake dasawa a ƙaramar hukumar Dala. Ka taimaki ɗalibai, ka biya musu JAMB, ka biya musu NECO, ka biya musu WAEC. Saboda haka muna kira a gare ka, Allah ya kawo babban rabo a nan gaba 2023. Sannan abokina Haida Sharaɗa, muna godiya bisa gwagwarmaya da kake yi akan mai girma Honorable Bashir Muhammad Dala. Allah ya maida koko masaki 2023.
Matashi Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dala. Muleka siyasar 'yan kasuwa, inda Usman Kwari ya shigo yana nuna goyon bayansa ga gwamnatin Kano kan tsarin da ta ɓullo da shi ga 'yan tebura a kasuwar Kantin Kwari.
Yanzu gwamnati take so ta taimaka mana ta dawo da mu tebura a ƙasa layi layi, kuma dama mu mun fi son tebura a ƙasa saboda masu ƙananan jari ne mu.
Gaskiya ne.
Mu nan mu gaba ɗayan mu 'yan layin ta amba ne ga mu. Don haka muna goyon baya gwamnatin nan, muna goyon baya akan wannan aiki da zamu yi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Khadimul Islamu. Ga mu nan gaba ɗaya don muna goyon baya. Yawwa, Allah ya saka gwamnati da alheri. Amin. Lokacin da aka tashe mu masu kuɗin kantin Kwari gaba ɗaya, ba mutumin ɗaya da ya zo ya taimaka mana akan a ƙwato mana 'yancinmu. Sai yanzu kuma da suke ganin za a taimaka mana shine suke mana bakin ciki. To don haka mu yanzu muna tare da gwamnati ba da yawun mu ba, duk wani abu da za a yi na ɓatanci da gwamnati ba da yawun mu ba. Muna goyon bayan MD Kwari, muna goyon bayan Karota MD, muna goyon bayan Umar Abdullahi Ganduje. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Usman Kwari kenan, guda daga cikin 'yan tebura a kasuwar kantin Kwari. Daga layin Bagobiri a dai wannan kasuwa, Salihi Adam ɗan da ne ya shigo da nuna goyon bayansa kan wancan tsari da gwamnatin ta bullo da shi.
Ga kwalta, ga kuma tebur. To me za a yi? Ai gwamna ya gama mana komai. Sai dai mu ce Allah ya ƙara lafiya da sarari. Kuma gaba ɗaya mu nan da kake ganin mu a da muna loko ne, ko ba gaskiya ba? Allah ne shirya mu kasuwa ta gyara mu, muka da nan muka zauna. Kuma yanzu aka ƙwace nan mun koma loko, kuma akwai ƙura. Abin da muke so mutane kowa ya kwantar da hankalinsa. Gwamna masoyin mutane ne, kuma baya son ya ga ƙarami ya shiga cikin matsala. Abin da muke nema kowa ya kwantar da hankalinsa ya zauna a wajensa. Gwamna ba mu ƙwace mana waje ba. Duk wasu wanda suke zuwa suke cewa a siyan mana waje ba za a taba bari ba. Mu dama 'ya'yan gwaggwa ne. Ai gidan mu ai na gaya ma duk inda aka ce ma mace to ita ce take goyo ba, ai sun fi tausayi. Ba korafi ba mu da shi.
Salihi Adam ɗan Dago kenan da ke zaman PRO na layin Bagobiri a kasuwar kantin Kwari. Mu sake yi wa batun nuna kome da aka ce mai ɗakin gwamnan Kano Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta yi na zaɓar Murtala Sule Garo a matsayin wanda za a sanya a gaba wajen gadon buzun gwamna Ganduje. 'Yan siyasa ke ci gaba da faɗin mabambanta ra'ayoyinsu kan wancan nune. Sai dai a ƙaramar hukumar Bunkure, Garzali Musa mai ɗawafi ne ya shigo da jaddada goyon bayansa ga tsarin tafiyar Honorable Bashir Rabi'u Bala a wani salo na mubaya'a ga wancan nune.
Babu wani jagora wanda yake na tafiyar Murtala Sule Garo illa wani Rabul Rabi'u Bala, tsohon ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Bunkure. Shine mutumin da yake ƙaunan mai girma kwamanda kuma yake yin aiki domin ci gaban ƙaramar hukumar Bunkure. Ina so in tabbatar wa da al'ummar wannan yankin Bashir Rabi'u Bala mutumin kirki ne, mai ƙaunan mai girma gwamna ne, mai ƙaunar kwamanda Murtala Sule Garo ne. To don haka a ƙaramar hukumar Bunkure babu wani jagoran tafiyar shi kwamanda a wannan yankin mai bawa APC gudunmawa illa wannan tsohon ciyaman ɗin Rabi'u Bala.
Wai tafiyarsa zuwa ina ga misali?
Tafiyar jam'iyyar APC mana. Mai girma kwamanda mutumin kirki ne, mai taimakon mutane ne, kuma yana buƙatar wakilai waɗanda suke cikin mutane suke tare da ciyaman. Ina gaya maka Rabi'u Bala yayi ciyaman na ƙaramar hukumar Bunkure, ya taimaki mutanen da har yanzu tarihi bai nuna wani ciyaman ya taimaki wannan mutanen ba. Kuma mu ba za mu butulcewa wannan al'ummar yankin ba a matsayin mu na wakilan al'umma, 'yan kwamitin sa ido da sa kai.
Amma Murtala Sule Garo ya nuna yana buƙatar wata kujera ne a yanzu.
A'a yo, mai girma kwamanda ba mutumin kirki bane, kuma mutum ne wanda jam'iyyar shi ya ceto ta lokacin da aka shiga gudun ya da kanin wani. Mai girma kwamanda A'a, mai girma kwamanda Sule Garo fa ina gaya ma shi ya ceto jam'iyyar nan daga halin da mutane waɗanda ba sa ƙauna al'umma Kano suka saka wannan jam'iyya.
Me da ya ceto
Kuma ina so in tabbatar wa da al'umma ƙaramar hukumar Bunkure babu mai ƙaunar shi tsohon ciyaman Rabi'u Bala a cikin wannan harka, a cikin tafiyar matasa, illa injiniya Jafar, wanda yake mutum ne mai ƙaunar mutane. Injiniya Jafar Umar mutumin kirki ne mai ƙaunarsa. Kuma ina so in tabbatar maka duk inda za ka ga tsohon ciyaman Rabi'u Bala za ka ga injiniya Jafar Umar, domin mutum ne shi ma mai ƙaunar komanda Murtala Sule Garo.
Matashi Garzali Musa mai ɗawafi na bayyana hakan ne gaba ce da ta bada dama gaba da masu ɗorayi wajen yin taza da tsifa ga 'yan siyasar da suke ganin rashin cancantar sanatan Kano ta Arewa a waccan kujera, tare da bayyana godiyarsa kan yadda tafiyar Sanata Barau ke ƙara karɓuwa a idon Kanawa.
A tsarin nan inda ka ji mutum ya nuna maka cewa a yanzu baya son Barau, to ɗayan biyu ne: mai rigima kuma da mutane a cikin lokonsa, wanda yake ta rigima da mutane ka rasa me aka yi masa, me dalili. In dai wannan mutanen irin su za su ce suna son Barau Jibrin, to wallahi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tafiyar Barau ta samu matsala.
Kuma da kanku ana zargin ku da rigima da wasu ɓangarorin a cikin jam'iyya.
Ba wanda muke rigima da shi. Duk mutumin da kaga ya ɗau wani abu ya nuna ana rigima da shi a harkar tafiyar Barau Jibrin, billahi azim ina mai tabbatar maka jayan shi da kansa yake rigima da karan kansa. Ai Barau Jibrin baya rigima da kowa. Barau Jibrin nan.
Nan da kwanan nan mu ji an ce shine jagora a jihar Kano da yardar Allah.
Ana tabbatin cewa fa in ba a yi ba za a taka bakin faranti. Kuna nufin ba ku kuke faɗe ba?
Mu ma mun faɗa mun ce ko ai Barau ko ai baran bara.
Ko ku taka bakin faranti.
Wallahi muna cikin wannan layin ba za mu taka bakin faranti ba, amma mun faɗa ko ai Barau ko ai baran bara. Ina ƴan Gwale sai an musu magana gaji suna bakin ciki kullun gaji shine ai mu wallahi yana wata magana kamar ya haɗi mangoro, wai shine kullun yana yi wa Barau Jibrin hasada. Kai mu da kai mun cire mu suna ma daga dunan nan na Gwale, babu ku babu mulkin nan. In Allah ya da Barau Jibrin shine gwamna a gobe in Allah ya so yadda. Ƙarshe muna neman alfarma a wajen Sanata Barau Jibrin Maliya da ya dubi girman Allah ya tausaya al'ummar ƙaramar hukumar Gwale zuwa mazaɓar Ɗorayi, tun da wannan masu zara idanu da wannan kwamishinan mai ruwan karas ɗin sun gaza yi mana komai. Dan Allah dan Annabi da ya taimaka mana ya kawo mana jirgin kwale-kwale Ɗorayi karama unguwar Bello mu ringa fito saboda al'umma samu damar yin abubuwa, saboda in ka tafi wannan ƙofar gidan na Gwale ga cewa babu aiki a ƙofar gidansa ma in ka je yanda ka san kai mata sun sha haihuwa da ƙofar gidansa zuwa konannen gidan mai. Dan Allah Barau Jibrin ka taimaka mana.
Badamasi Ɗorayi daga jam'iyyar APC. A ƙaramar hukumar Tarauni kuwa Muttaka ɗan Muhammad Gamba ne ya shigo yana bayyana nagartar salon wakilcin kujerar wakilin Tarauni a majalisar ƙasa tare da yin shagube ga waɗanda suke ganin gazawar waccan kujera.
Ingantacce, jajirtacce, halittaccen ɗan majalisar tarayya Kwamar Hafiz Ibrahim Kawu, ɗan majalisar tarayya da idan ka je kowace mazaɓar guda 10 a Tarauni zaka ga aikinsa. Ayya Nasir Baban La'ila, ka shiga kusufi irin na siyasa, dole sai ka zo wannan fadar ta mai girma Honorable Alu Muhammad Rabiu PRS, sannan kuma kan ma ka zo fadar sai ka biyo ta hannun Alasan Oil, sannan Alasan Oil ya ɗauko ka ya kawo ka hannun Muntari Sani Gwarzo, sannan Muntari Sani Gwarzo ya ɗauko ka ya kawo ka hannun Honorable Alu Muhammad Rabiu PRS, shi kuma Ali sannan ya ɗauko ka ya kawo ka wajen Kwamar Hafiz Ibrahim Kawu, halittaccen ɗan majalisar tarayya. Domin duk mutumin da yace zai rigima da wannan tsarin, ina tabbatar maka ba zai samu nasara ba.
Wai har 'yan ƙaramar hukumar Taron sun manta da aikace-aikacen da tsohon ɗan majalisar ya musu?
To ai mu yanzu abin da muke faɗa ma a Tarauni, shekara 2 ta fi shekara 8 da Nasiru Baban La'ila'i. Kowace mazaɓar idan ka je zaka ga aikin halittaccen ɗan majalisar tarayya Kwamar Hafiz Ibrahim Kawu. Mun tura shi wakilcin majalisar tarayya, bai ba mu kunya ba, ya tsaya ya kare mutuncin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, ya tsaya ya mana aikace-aikace na alkhairi. Domin abin da muke buƙata shi Kwamar Hafiz Ibrahim Kawu yake yi mana. In dai mutum ɗan asalin Tarauni ne, ina tabbatar maka dole ya fito ya alfahari da ɗan majalisar tarayya. Ina da kyau ka shiga ƙaramar hukumar Tarauni ka duba an yi aikin nan ko ba a yi aikin nan ba. Shi ɗan majalisar mu na tarayya Kwamar Hafiz Ibrahim Kawu iya da mutane masu muhimmanci da suke fitowa suke ba shawarwari don a fito a taimaki al'umma, musamman irin su Honorable Alu Muhammad Rabiu PRS. Kullum babban burinsa a fito a taimaki talakawan Tarauni.
Muttaka ɗan Muhammad Gamba kenan da ke zaman shugaban ƙungiyar cin taliyar ƙarshe a jam'iyyar APC. Muleka yankin ƙaramar hukumar Gwale inda Muzammili Ibrahim Lulu ya shigo da kira ga waɗanda shekarunsu suka isa yin katin zaɓe da su hanzarta su je su yanki wancan kati, domin dai ta haka ne za su iya zaɓar shugabanni na gari.
Shi sa mai turare kullun yake tiritiri da al'umma, yake kira ga cewar a fito a yi rijista, domin mai turaren nan ina gaya ma bawan Allah nan ba mukami ya riƙe ba, ba wani abu da ya riƙe, amma bawan Allah nan mai turare kullun yunkuri yake ne yanda za a haɓɓa harkar jam'iyyar PDP, harkar tsarin Kwankwasiya. Yau wannan bawan Allah ɗaurin auren sa fa za a yau, lokacin ma bai ba, amma al'umma tiritiri suke, kowa yana cewa shi zai ɗauka nauyin kaza, shi zai yi kaza saboda aikin alkhairin da yake yi mai turare. Yau ina gaya ma kowa jira yake ranar bikin mai turare za a fito ɗan ƙaramar hukumar Gwale za a yi janjami, za a je gurin wannan ɗaurin aure. Da wannan nake son amfani da wannan dama ma in kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale ran 28 ga wata kowa i fito i je ɗaurin auren wannan bawan Allah mai turare karimi mutumin arziki.
Kana so ka ce duk ƙaramar hukumar Gwale a jam'iyyar PDP ba wanda yake taimakon 'yan jam'iyyar?
Akwai bayan Allah mana, yanzu na manta da Abdullahi Zubairu Abiya mai dingishin imani, ina ka fito taimako, ina za ka koma taimako. Haka mai turare yake, ina gaya ma yana taimaka al'umma, musamman Alhaji Isa Wais. Yau ina so in gaya ma Isa Wais ma yana tiritiri al'umma, kuma ina so in kira ga 'yan majalisun mu, musamman dan majalisar tarayya. Ba fa abin da yake dan majalisar tarayyar nan, ba fansho, ba ina gaya ma babu wani kuduri da yake yi na al'umma a ƙaramar hukumar Gwale, babu wani aikace aikace da yake a ƙaramar hukumar Gwale.
Ƙoƙarin da aka ce yana yi a makarantu da sauransu.
To ai sa na gaya ma ni ban gani ba wani inda ya je wani aiki, duk dan ja'in makira gari sai ka gashi da tuntube, babu wani aiki. Ya zo gurin nan mun nuna masa hanyar nan, muka ce izuba ƙasa ya gyara ƙasar nan, mutane su dinga wucewa. Bawan Allah nan bai aikin nan ba, ba wani abu da ya munna flashing. To wani nake kira da Yusuf Baban ya dawo dan majalisar jiha, ka duba Allah ka taimaka tun da wannan ɗan majalisar tarayya ya gaza, ka zo ka zuba mana ƙasa a nan wannan kan gada, al'umma su dinga wucewa.
Muzammilu Ibrahim Luli kenan daga yankin ƙaramar hukumar Gwale. Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar mahimmanci da ya zama wajibi ga kowane ɗan ƙasa. Maza hanzarta ka mallaki naka domin mu gudu tare mu tsira tare.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'in da kuma jagora shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi. Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.